Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, idan ba ji bari ba, a ji woho. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu matasa da suke hana al'umma sakat da ƙwacen babura gami da sace-sace da haura gidajen al'umma.
Musamman wani matashi mai suna Janare, wanda duk yana da masaniyar abubuwan da ake da kuma irin abubuwan da suke wato aikatawa. Akwai wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wannan tawaga, an je neman sa, wanda kuma ya tsalle, aka kama waɗancan matasa guda huɗu.
Yayin da wani ya rawa aka yi masa liki, idan wani ya yi kuwa duka zai ci. Tare nan da matasa ke yi a social media ta kin iya kunu ta jawo wani matashi kwana a magarkamar 'yan sanda. Za ku ji cewar wata cutar zazzaɓi ta ɓarke a jihar Sokoto. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni duka ta cikin shirin Taskar Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma a YouTube Martaba FM, wanda ni Suleiman Ibrahim Wadduba zan gabatar. To madalla, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita, da lafiyar ake komai. A jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, wata sabuwar cutar zazzaɓi ce ta ɓarke, kamar yadda hukumomin Najeriya suka tabbatar. Ga dai ƙarin bayani ta cikin rahoton wakiliyarmu Zainab Adamu.
Hukumar da ke kula da cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar nan NCDC ta tabbatar da barkewar cutar ta zazzaɓin dengue a jihar Sokoto. BBC ta rawaito babban daraktan hukumar ta NCDC, Dr. Ifedayo Adetifa, wanda ya bayyana haka cikin wata sanarwa da aka fitar a Abuja. Ya ce mutum 71 ne ake zargin sun kamu da cutar, inda aka tabbatar da mutum 13 sun kamu, sai dai babu rahoton asarar rai daga ƙananan hukumomin jihar guda uku da aka samu ɓullar cutar. Adetifa ya bayyana cewa galibin mutanen da ake zargin sun kamu da cutar 'yan shekara tsakanin 21 zuwa 40 ne, inda ya ce an gano hakan cikin watan Nuwambar shekarar 2023. Babban daraktan hukumar ya ce barkewar cutar a yanzu yana mataki na matsakaici, la'akari da bincike da aka yi game da haɗarin cutar. Ya kuma ce akwai isassun kayan aiki da kuma ma'aikatan lafiya da za su dukufa ko da an samu barkewar cutar a sauran jihohin ƙasar nan. Adetifa ya shawarci 'yan Najeriya, musamman mazauna jihar Sokoto, da su yi riko da dukkan matakan kariya kamar sanya kayan da za su rufe jikinsu domin kare kansu daga cizon sauro, sannan kuma idan za su kwanta, su kwanta a gidan sauro mai magani. Sannan a cewarsa ya kamata mutane su riƙa amfani da maganin sauro a wuraren da suke kwana tare da tabbatar da tsaftar muhallansu domin kare kai daga baiwa sauro mafaka. Zazzabin dengue cuta ce da sauro ke yaɗa ta a yankuna masu zafi da wuraren da ke maƙwabtaka da su. Alamominta sun haɗa da zazzaɓi da ciwon kai, tashin zuciya, amai da ciwon gabbai, fitowar kurji, a wasu lokutan kuma tana iya janyo mutuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Adam Alaramma, Taskar Martaba.
To an gaida Zainabu Abu. Daga batun lafiya sai kuma na noma da Bahaushe ke mata kirari da na duke tsohon ciniki ko zaka kai ya tarar. 'Yan jarida da malaman gona da wakilan manoma kimanin 43 daga jihohin arewacin Najeriya 10 ne suka halarci taron ƙarawa juna sani kan yadda za a tsara shirin rediyo da ƙungiyar manoma mata mai zaman kanta wato Hofan ta shirya. Taron ƙarawa juna sanin ya samu tallafi ne daga gidauniyar Mastercard, haɗin gwiwa ne tsakanin ƙungiyar MOPPAN da Farm Radio International. Wakilinmu Muhammad Sani Ma'azu, wanda yana daga cikin waɗanda suka halarci taron, ya rawaito mana cewa makasudin shirya taron shine tallafawa ƙananan manoma kan sabbin dabarun noma ta hanyar amfani da fasahar sadarwa ta zamani da samun na'urorin aiki haɗi da sada su da kasuwa. Ga rahoton da ya haɗa mana.
Coordinator shirye-shirye na Farm Radio International, Blessing Eyochia, ta bayyana cewa ƙungiyarta, wadda ƙungiya ce mai zaman kanta, domin rediyo shine hanya mafi sauƙi na isa ga ƙananan manoma. Ta ƙara da cewa ƙungiyar, a yunƙurinta na ɗabbaƙa ayyukan ci gaba da za su yi tasiri, tana kuma mayar da hankali kan yaren da take amfani da shi da kuma kula da ɓangaren jinsi.
Want to hear women voices.
Muna farin cikin ganin mata da yawa a wannan waje, sannan ina da tabbacin cewa WOFAN ma tana ba da fifiko wa mata, domin ina ganin akwai wakilcin mata da yawa a nan. A don haka muna farin cikin samun kanmu a nan. Muna da tabbacin cewa tare da ku za mu tsara jerin shirye-shiryen rediyo da zai biya buƙatar ƙananan manoman jihohin da muke wakilta.
Our smallholder farmers in the different states that we represent.
A jawabinta na maraba, shugabar WOFAN Dr. Salamatu Garba ta ce makasudin haɗa malaman gona da ma'aikatan rediyo ƙarƙashin inuwa guda shine don su yi amfani da ƙwarewarsu wajen isar da ilimi ga manoma ta hanyar amfani da rediyo don inganta aikinsu na noma da kuma karɓin sabbin dabarun noma. Ta ƙara da cewa taron zai baiwa mahalartan ilimin yadda za su dinga karɓar sakamako daga jami'an da ke gwajin sabbin dabaru da aka gabatar. Da ta samu wakilcin Hajiya Maimuna Lawal, shugabar ta ce WOFAN ta zaɓi amfani da yarukanmu na gida ne domin su ne manoma suka fi fahimta. Ta bayyana cewa WOFAN ta kuma yi riko da fasahohin sadarwar zamani don dacewa da halin da aka samu kai a ciki a yanzu na yadda duniya ta zamo a tafin hannu, inda ta yi kira ga mahalartan da su masu bi sahu.
I would implore us in this project to also consider other avenues that we can use to transmit these messages.
Muna da kafofin sada zumunta na zamani ƙari a kan kafar rediyo saboda mu kai ga manoma da sauran mutane masu muhimmanci a duk inda suke. Duk da yake mun san da cewa rediyo yana ɗaya daga cikin hanyoyin sadarwa mafi tasiri wajen isar da saƙo, domin bincike ya tabbatar da cewa sama da kaso 90 cikin 100 na mazauna yankunan karkara suna amfani da rediyo. Sannan kuma mazauna karkarar su ne kaso 80 na ƙananan manoma, wanda su ne kaso mafi tsoka da ke samar da abinci wa ƙasa.
Who are the majority of producers in the country.
Dr. Salamatu Garba ta ja hankalin mahalartan da su yi amfani da kafofinsu daban-daban wajen kira ga matasa kan su koma sana'ar noma don samar da abinci da tarin 'yan Najeriya ke buƙata. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sani Mu'azu.
Gaba shirin zai ɗora, amma kafin nan shirin Taskan Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM Online tare da ni Suleiman Ibrahim Moddibo. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya adireshinmu na intanet martabafm.com ko kuma dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Shafukanmu suna nan a TikTok, Telegram, X da dukkanin shafukan sada zumunta duka da sunan Martaba FM. To barkanmu. A jihar Bauchi wata mata ce ta yi ƙarar wani matashi gaban wata kotu inda take zargin matashin ya cuce ta bayan ta kai masa wani aiki. To sai dai kuma alƙalin kotun ya yi watsi da ƙarar da ta shigar. Ga dai ƙarin bayani ta cikin rahoton wakilin ma jihar Bauchi Faiz Muhammad Magaji.
Tun a fari da Hajiya Sadiya, wanda take da zama a unguwan Bakin Kura ce ta yi karan Abdulrahman Abdulrahman, mazaunin unguwan Ibakwata a nan birnin Bauchi, akan cewa ya cuce ta. Takaddan karan ta ce a ranar 12 ga watan Agustan shekaran da muke ciki, da misalin ƙarfe 9 na safe, wanda ake karan ya nuna wa Sadiya kaya akan cewa na sayarwa ne idan za ta saya. Bayan Sadiya ta sayi kayan, ta ba da kuɗi ₦20,000, sai da ta zo ɗaukan kayan kawai sai ta ga babu kaya babu kuɗi. Kunshin takardan ta ƙara da cewa ko a lokacin da Sadiya ta buƙaci a bata kuɗinta, sai aka ce mata kuɗinta yana gurin mai gidansa, a saboda haka ta je gurin mai gidansa ya bata kuɗinta. Shine jin hakan ta ga ba za ta iya haƙuri ba, ta garzaya gaban kuliya don kotun ta bi mata kadin hakkinta. Aikata hakan ya tabbata laifi ne da ya saba wa sashi na 160 na tsarin dokan Penal Code. Magatakarda yana gama karanta takardan kara a gaban kotun. Alkalin kotun yake tambayan matashin, inda Abdurrahman Abdurrahman ya ce ba haka suka yi da ita ba, hasali ma shi bai san wannan abin da mai kara take faɗa ba. Alkalin ya juya kan mai kara Sadiya, sai dai a zaman kotun ta wannan rana Hajiya Sadiya ba ta halarci zaman kotun ba, kuma dama kotun a zamanta ta baya ta ce Sadiya za ta kawo shaidunta gaban kotun, duba da cewa mai kara ba ta gaban kotun, sai dai shi wanda ake kara ne ya halarci zaman kotun.
Kuma ya yi roƙo da kotun ta kori wannan ƙara. Duba da cewa mai ƙara ba ta da isassun hujjoji ne yasa ba ta halarci zaman kotun a wannan rana ba, kuma ba ta turo saƙo ba. Alƙalin kotun tashan Babiyan, Barista Mukutar Adam Bello Damban, ya ce kotun ta kori wannan shari'a. Idan mai ƙara tana son a ci gaba da wannan shari'a, za ta biya kuɗin ɓata lokaci wa Abdurrahman ₦3,000. Bayan fitowa daga zaman kotun, mun ta bakin matashin, inda ya bayyana mana dalilin da ya sa har Sadiya ta kawo shi ƙara gaban kotun.
Wallahi mun ɗanyi kes ne da wata mata, sunanta wata dillaliya a kan kwana. Na kawo mata wani ta sayi kaya a wajensa. Na farko da aka yi ciniki aka gama lafiya, sai na biyu kuma suka kulla kasuwancin su bana nan. Bayan sun kulla kasuwancin su bana nan kuma sai zo ya tafi mata da kuɗi, ba kuɗi ba kaya. To sai ta zo kuma ni tana claiming akan cewa ni ta ɗauki kuɗi ne ta bani na bashi, so don haka ni zan biya ta kuɗinta. Shine dalilin da ya kawo ni kotu.
To gashi yau an sallami wannan ƙara, alƙali ya kori wannan ƙara, ya ce hasali ma idan har ana so a dawo da wannan shari'a sai an baka ₦3,000. Shin ya kaji?
Na yi farin ciki, na ji daɗi sosai ba ɗan kaɗan ba, na kuma gode wa Allah da ya nuna gaskiya ta yi halinta.
Ƙarshen rahoton kenan, Fa'izu Muhammad Magaji daga jihar Bauchi, taskar Martaba.
To an gaida ɗan mutan Bauchi. A baya-bayan nan abin da ake yayi a social media shine tsokanar 'yan mata da tambayar cewa kin iya kunu? To sai dai yayin da wani ya rawa aka masa liki, idan wani ya yi ɗan banzan duka zai ci. Wannan sarare da ake yayi ta kin iya kunu ita ce wani matashi ya furta ga wata budurwa wadda ta jawo matashin kwana a magarkama ta 'yan sanda a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, sufurtandan 'yan sandan Najeriya, Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar da tsare matashin a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a daren ranar Lahadi. Kiyawa ya ce matashin ya ga wata baiwar Allah tana tafiya a gefen titi, sai ya biyo ta yana ce mata kin iya kunu, har ya fusata ta, ta je ta shigar da ƙorafi ga rundunar 'yan sanda. A cewar Kiyawa, Kiyawa ya tabbatar da cewa an tsare matashin agun 'yan sanda domin da ya gudanar da bincike. To har wa yau dai muna kan batun na kaman 'yan sanda a jihar ta Kano, inda 'yan sandan suka ce sun yi nasarar kama wasu matasa da ake zargin 'yan daba ne, waɗanda suka addabi mutane da kwacen babura da sace-sace har ma da haura gidajen al'umma a wata maɓoyarsu da ke unguwar Kurna, ƙaramar hukumar Dala ta jihar. Wasu daga cikin matasan da ake zargi sun ce:
Sunana Ibrahim Rabiu Janari.
Kai, da me kake sha?
Ina shan taba, ina shan syrup, ina shan sigari.
Menene bambancin taba da sigari?
Bambancin taba da sigari, ita sigari tana zuwa ne kamar anade, ita kuma taba ba tana zuwa ba anade.
Ya sunan wani sunan da ake gaya taba? Me sunanta?
Sunan ta wiwi.
Yawwa. To kai ba mu labarin mene ne aka aikatawa ne?
Ni abin da zan na sani kan wannan abun, rannan ina gida da daddare, yan sanda sun je sun yi.
Duk abubuwan da kuke aikata za ga mu.
Duk abin da muke aikatawa, muna faɗa, muna yin faɗan daba.
Da ina da ina?
Da tsallake can, tsallaken Dala da tsallaken Fage. Muna yin wannan faɗa.
Sai me? To ba mu labarin kango, me yake a kangon nan?
A kangon abin da muke shaye-shaye ake.
Da suwaye da suwaye?
Da mu da wannan su Halifa wanda muke tare da su, da sauran mutanen unguwa wanda muke tare da su.
Sunana Halifa Bashir.
Na'am?
Halifa Bashir.
Har da gemu. Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
Me da me kake sha?
Ina shan tabar wiwi, ina shan sigari, ina shan syrup, kodin kenan.
Ina aka waƙa?
An kama ni a kangon da nake kwana.
To waɗannan abubuwan da muka gani ga su gaba ɗaya. Ba mu labari aka same su.
A kangon da nake kwana.
Duka wayannan?
Eh, a nan aka same su.
Me ake da su?
Eh, muna yin shaye-shaye da su.
Kakakin na rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, sufurtandan 'yan sanda Abdullahi Haruna Kiyawa, da yake tabbatar da kama waɗanda ake zargin, ya ce bayan kammala bincike za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kuliyaman ta sabo.
Idan za ku iya tunawa, a cikin satin nan guda 2 zuwa 3 wanda suka wuce, akwai rahotanni da muka samu na faɗan 'yan daba, sannan tara titi da yau mutane ƙwace, hada ma tsallaka gidajen mutane da kuma ƙona wato wasu wurare na mutane, musamman a unguwar Kurna da kuma wato unguwar Dala. Bayan samun wannan Ƙorafe-ƙorafe da rahotanni, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni ga 'yan sandan Antidaba a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Husaini Gimba, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an kama waɗanda suke wannan aika-aika. Wanda bayan rahotanni da muka samu daga wurin al'umma na sirri, wanda an kai ga nasara, an ji labarin inda suke zama akan cewa nan ne hedikwatar su, a can suke taruwa wato su kasa kayan maye a wani kango, wato sannan kuma bayan sun kasa kayan maye da makamai, bayan an gama sha sai a fito aiki. Wanda bayan an samu wannan rahoto, mai girma kwamishina ya bada umarni yan sanda antidaba suka kai sumami a wannan kango, wanda aka yi ga nasarar kama a wurin mutum ɗaya yawa, wanda kuma bayan daga nan bayan an kama shi muka samu rahotannin suwa suke aikata wannan aika-aika, musamman wani matashi mai suna Janare, wanda duk yana da masaniyar abubuwan da ake da kuma irin abubuwan da suke wato aikatawa. Akwai wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wannan tawaga, an je neman sa, wanda kuma ya tsalle, aka kama waɗancan matasa guda huɗu. Don haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, zan ce kusan binciken ma ya yi nisa gaba ɗaya. Abin da ya bamu mamaki, hedikwatar nan tasu da Allah ya bamu nasarar aka je aka kamo su da wayannan kayan maye-maye, a kayan shaye-shaye, wanda daga nan ne sai sun gama shiryawa suke fita. Saboda haka duk wanda yake da korafi a irin waɗannan abubuwan da aka aikata akan wannan titi na Kurna da Kwashe, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a fada da bincike, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu.
To fatan dai Allah ya shiri matasanmu ya kuma kare mu da aikin da na sani. Da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin waɗanda suka taimaka wajen haɗa shirin, Suleiman Ibrahim Madubo da na shirya na gabatar ke muku fatan saduwar alkhairi.